Tashar Kundin Shahara.
Da ɗumi-ɗumi, mawaƙin da ya yi ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗaukaka ƙara. Yahaya Sharif Aminu, mawaƙin da kotun shari'ar Musulunci ta yanke hukuncin kisa a jihar Kano kan ɓatanci da ya yi wa manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗaukaka ƙara. Ga masu bibiyar kafafen watsa labarai, musamman wannan tasha ta Kundin Shahara, sun san wannan labari mara daɗi na mawaƙi mai suna Yahaya Sharif Aminu, wanda ya yi ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wata waƙa da ya yi. Bayan mawaƙin ɗan asalin jihar Kano, Najeriya, ya yi wannan aika-aika, sai wata kotu da ke Zoo Road a dai cikin jihar Kano ta yanke masa hukuncin kisa, wanda har dokar ta ce sai gwamnan Kano Ganduje ya rattaba hannu kafin a yanke wannan hukunci. Bari kuma kai tsaye ku ji abin da gwamnan Kano ya faɗa akan wannan al'amari a lokacin da BBC Hausa suka tattauna da shi.
Gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce biyo bayan yadda al'ummar jihar da malamai ke ta matsa lamba kan ganin ya sa hannu akan takardar hukuncin kisan ya sa ya bayyana matsayin nasa, amma ya ce tun da kotu ta baiwa Yahaya Sharif ɗin kwana 30, dole sai a jira har sai wa'adin ya cika.
Ƙarin bayanin shine wanda aka yanke wa shari'ar nan, gwamnatin jihar Kano ta yarda da wannan shari'a, amma kuma kamar yadda ka sani, shari'a ta ba shi dama ya ɗaukaka ƙara. To a lokacin da yake ɗaukaka ƙara, gwamnan jihar Kano kuma ba shi da iko ya sa hannu domin a kashe shi har sai an kai kotun koli. In kotun koli ta yanke, ta yadda da duk abin da kotuna suka yi, to shi kuma gwamna na jihar Kano yana da dama ya sa hannu ko kai ya sa hannu. Amma dai wannan gwamnan da ake kira Abdullahi Umar Ganduje, shi ya yarda zai sa hannu. Sannan kuma idan wa'adin ya shiga, wanda aka yanke hukunci ya ƙi ya ɗaukaka ƙara, kuma ba wata shaida da muke da ita cewa ya ɗaukaka ƙara, to shi ma gwamnan jihar Kano zai sa hannu domin aiwatar da wannan shari'a.
Haka zalika, gwamna Ganduje ya ce akwai buƙatar malamai su ci gaba da wayar da kan al'umma don gudun samun rikici tsakanin ƙungiyoyin addinai da ake da su a jihar, musamman farwa waɗanda Yahaya Sharif ɗin ya alakanta kansa da su. Su ma dai ƙungiyar lauyoyi sun yi na'am da wannan mataki da gwamnan na Kano ya ɗauka, inda suka ce ya kamata al'umma su fahimci abin da doka ta ce kafin su yanke hukunci. Barista Aminu Gadanya shine shugaban ƙungiyar lauyoyi a Najeriya reshen jihar ta Kano.
Position ɗinmu shine cewa yadda ake ta magana cewa a zartar da hukunci, to in dai wanda aka samu da laifi cewa yana so ya ɗaukaka ƙara, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ba zai iya zartar da wannan hukunci ba har sai ya gama damar da kundi ya bashi na magana ɗaukaka ƙara, har sai ya ƙarar da wannan damar. Yau dai kamar yadda kuka sani cewa an yi wannan hukuncin ranar 10 ga watan Agusta, so har yau kwana 30 ɗin bata cika ba.
A ranar 10 ga watan Agustan da muke ciki ne dai wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a filin hoki da ke gidan zu ta yankewa Yahaya Sharif hukuncin kisa bayan Yahayan ya amsa laifinsa. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To yanzu dai a ƙarar da lauyansa mai suna Kola Alapini ya shigar a ranar Alhamis a babban kotun jihar Kano, Sharif Aminu ya ce bai amince da hukuncin da kotun shari'ar Musuluncin ta yanke ba. Lauyan ya bayyana cewa dokar Penal Code ta shekara ta 2000 ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma haƙƙin bil'adama. To ai dama hukunci irin wannan in dai ba a aiwatar da shi ba, to babu tabbacin za a aiwatar da shi. Allah da ya kyauta, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.